Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Duniyarmu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. A makon jiya ne shugabannin ƙasashen Afirka suka gudanar da taron su a Addis Ababa, wanda ya mai da hankali akan batun neman ƙasashen Turawan da suka yi wa nahiyar Afirka mulkin mallaka da su biya diyya akan yadda suka bautar da jama'ar wannan nahiya. Yau abinda wannan shiri zai mai da hankali a kai kenan, kuma muna tare da wakilanmu da suka hada da Ismail Abdullahi Karatu daga Abuja, da Salisu Isa daga Nijar, sai kuma Abdallah Shamun Bako daga ƙasar Ghana. Malamai, barkanku da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
To kun dai ji maudu'in namu a yau, kuma za mu fara da Ismail Karatu. Ko menene ra'ayinka dangane da wannan batu da shugabannin ƙasashen Afirka suka tattauna?
To, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To, da farko dai idan muka duba muka ga halin da nahiyar Afirka take ciki tun bayan mulkin mallaka, idan ana magana akan ƙasashe masu tasowa ko ƙasashe da aka bari a baya, kai tsaye ana magana ne da ƙasashen Afirka, kuma hakan ya biyo bayan wato koma baya da aka bar ƙasar kunce yankin da a ciki tun bayan wato mulkin mallaka. Idan muka duba a tarihi ya nuna cewa tun bayan mulkin mallaka, ko in ce a lokacin mulkin mallaka, ƙasashen nan na da suka yi wa nahiyar Afirka mulkin mallaka sun ta amfani da tattalin arzikin da ke wannan ƙasashen, sun yi amfani da al'ummar wannan yankunan wurin tattara kayayyakin da suke da shi na tattalin arziki domin kaiwa ƙasashensu. Ba haka kawai ba, sun haɗa ma hatta da su al'umma domin tafiya da su waɗannan yankunar domin su je su yi musu ayyuka da suke buƙata. Misali, wato haƙar ma'adanai da ke wannan yankin, yin dakonsa a kai zuwa bakin ruwa, a tattara da su domin kaiwa can a sauke kayan, daga nan kuma babu waɗanda suka dawo. Wanda hakan ya nuna cewa wato waɗannan ƙasashen sai amfani da tattalin arzikin Afirka ne wurin gina ƙasarsu. To amma a wannan gabar da ake neman wato me ake cewa diya, wani irin diya suke nema? Diya ne na kuɗi, diya ne na ayyukan ci gaba, ko diya ne na wasu tsare-tsaren da ake da shi domin dawo da tattalin arzikin wannan yankin? Mu duba batun maganar kuɗi. Ta wani ɓangare akwai ƙoƙari da za mu ce su waɗannan ƙasashen sun yi ta bayan fage wurin ganin cewa sun yi ƙoƙarin goge laifuffukan da suka yi ma wannan nahiyar. Wani irin laifi? Akwai ayyuka da aka yi a wannan nahiyar wanda tun bayan mulkin mallaka har yanzu wasu ƙasashen ba su yi irin waɗannan ayyukan ba. Sannan akwai basussuka na lamuni da aka ta bamu waɗannan ƙasashen domin ganin cewa waɗannan kuɗaɗen sun yi amfani da shi wurin ci gaba da farfaɗo da ƙasarsu. So idan ana maganan tattalin arziki, to ni ina ganin wannan lokaci ne da ya kamata su nahiyar Afirka su yi zama na musamman baya ga wata zama da suka yi, su fitar da wani irin diyya suke sai a biya su. Diyya na farko da ni nake ganin cewa zai fi shine wurin yaye ko kuma in ce a janye musu duk basussukan da waɗannan ƙasashe da suka ci gaba, ƙasashen da suke bin su basukan za su yi. Misali, tarayyar Turai za ta iya amfani da damar da take da shi wurin shiga da fice wurin ganin cewa duk ƙasar da take bin waɗannan ƙasashe masu tasowa, ganin cewa an janye musu waɗannan basussukan da ake bi ko an yafe musu waɗannan basussukan. Wannan zai taimaka a mataki na farko wurin ganin cewa ƙasashen sun farfaɗo, saboda duk harajin da ake ƙara kakabawa al'umma ganin cewa sun biya waɗannan basussuka ne da suka karɓo daga irin waɗannan ƙasashe.
Abdallah Shamun Bako, ƙasar Ghana na ɗaya daga cikin ƙofofin da aka yi ta amfani da ita wajen fitar da bayi daga nahiyar Afirka zuwa ƙasashen Turawa, musamman waɗannan 'yan mulkin mallaka. Kana ga lokaci yayi da waɗannan ƙasashe da suka yi wa Afirka mulkin mallaka su biya Afirka kamar yadda waɗannan shugabanni suke buƙata?
Ina ga tsara ne daidai da gaba, la'akari da cewar in aka dubi yanayi na wannan bautawar da aka yi, za a ga cewar lalle kan hakan ya janyo wa Afirka kuma baya. Kamar yadda abokin aiki ya yi bayani, za a ga cewar ɗaukacin tattalin arzikinmu da kuma waɗanda yake yiwuwa inda ce ba a bautar da su ba, rayuwa su ne za su gina Afirka har a kai ga wannan lokaci. Mu 'yan baya mu ma mu ɗora Afirka ta samu ci gaba. Hakan duk an kwashe su aka tafi da su ta wannan al'amari. To menene waɗannan da aka kwashe su Ta dole suka je suka yi wa waɗannan Turawa, sun je sun gina musu ƙasarsu, yayin da kuma Afirka ta fuskanci koma baya. Sun je sun bautar da su, aka yi aikin noma, suka sama kansu abinci, suka gina musu tattalin arziki da dai shauransu. Wanda yiwuwa inda ce akwai waɗannan mutanen ko akwai waɗannan ilmi, da yiwuwa Afirka ba ta fuskanci koma baya. To in dai ko da gaske ana son a yaye wa Afirka wannan ƙurji, to dole ne lokaci ya kai da ya kamata mai a ba Afirka diya, sabida ai ba da son Afirka wannan cinikin bayin ya faru a wancan lokacin. A'a, ya zama dole ne, tilas ne, ƙarfin tuwo ne irin waɗannan abubuwa suka faru. To ina ganin lokaci ya kai. An ka tana a shekarar 2019, shi shugaban ƙasar Ghana a wancan lokacin, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, an gudanar da babban taro a birnin Accra, Ghana, inda nan ma aka yi wannan tattauna, aka yi wannan batutuwar, aka nuna muhimmancin neman samun diyya. Shi ne da dama kuma sai kaga ana idan irin wannan batu ya taso sai ana ga kamar babu muhimmanci. To a nan ne inda illar take. Kuma su wa suke ganin ma babu muhimmanci? Wasu mutanen Afirka. To sai ka ce in babu muhimmanci kenan kai dan kanka ba san asalinka ba. Idan muka dubi mummunan tasirin da wannan bautawar ya kawo a Afirka da kuma baya karayar tattalin arziki da sauransu, wallahi ba ƙaramin ba ne. Yanzu haka akwai bautarwa ko cinikin ma na bayi, amma salo na daban. Yanzu Afirka ba ta dogaro da kanta. Afirka in tana neman agaji sai waɗannan turawar su ne suke ba mu agaji. Afirka in za ta ci abinci sai da su. Kwanakin nan muna batun USAID ta janye tallafinta. To kenan in ba da su turawan ba, ba ma iya yin komai kenan. To ai wannan ne babban illan da muke son su ba da diyya, Afirka ta koma yadda take da, ta san cewa za ta yi tafiya gashin kanta kuma abubuwa ya samu ya tafi yadda ya kamata.
Salisu, baya ga ɗibar baƙaƙen fata daga Afirka su je suka taimaka wajen gina waɗancan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe, da kuma ganin sun tsaya da ƙafafuwarsu. Rahotanni da dama sun nuna yadda aka dinga ɗiban arziki daga Afirka, abin da ya shafi ma'adanai da makamantansu, ana tafiya da su ƙasashen da suka ci gaba. Ana iya cewa wannan buƙata ta zo akan gaba kenan?
Lalle wannan buƙata ta zo akan gaba, amma ina son mu ɗan koma baya kaɗan, mu ɗan ɗauko tarihi. Abin da nake dubawa, turawan nan na daidai ba za su iya biyan mu ba in ba mun tashi mun hiddo musu jajayen idanu ba. Na farko kenan. Menene hujjata ta faɗin haka? Shekaru 400 suka yi suna ibar bayu. Kaga ba kwana 4 ba ne. Kaga mulkin mallaka bai wuce shekara 60 ba zuwa 70, amma bautar da bayu da aka yi wajen shekara 400, tunda a 1609 'yan mulkin mallaka na farko daga Birtaniya suka isa Amurka, amma a 1619 suka fara ibar bayu daga Afirka. Tun daga wannan lokacin an kwashi mutane sun kai miliyan 15. Kaga kenan waɗannan mutane miliyan 15 tsakanin Birtaniya da Portugal da Faransa su ne suka kwashi waɗannan mutane. Sun gina ƙasashensu. In ka ɗauka har ga yau, maganar da nake maka, har ga yau suna wannan mulkin mallaka da bautar da ƙasashe ta hanyar kwasa arzikinsu. Menene matsalar wannan? Tun da muka fara samun 'yancin kanmu ma da ake gayi ga takarda, ai in ka ɗauka tarayyar Najeriya, waɗanda suka gina ta, in ka ɗauke su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, ya aka masu? Ai dan ka su bari a yi waso su aka gama da su. Ɗauki ƙasar Togo, Olympio da ya ce shi ma bai raba, ya aka mai? Ɗauki su Lumumba, ya aka masu? Ɗauki Sekou Toure, ya aka mashi lokacin da ya ce bai aiki da Faransa a 1958? Hatta da titi wanda Faransa ta yi sai da ta sa bulldozer aka karce shi, azuzuwa aka baje, waɗanda ba iya aka ƙone. Kenan ni na ɗauka menene babban matsala? Afirkawa ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san abin da ke mu ciwo ba. Inda mun san ciwon kanmu sai mu tsaya, mun yi yawan jama'a ga yanzu.
Mu ke da majiya ƙarfi, mu ke da albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Turawan ga babu a yadda za a yi su so mu ci gaba. Ɗauki ƙasashen Asiya, ɗauki su China, warin Najeriya, ɗauki India, ɗauki Koriya ta Kudu, ɗauki Pakistan, ɗauki Malaysia, ɗauki Singapore da aka kawo shekaran jiya, ɗauki Indonesia, ɗauki Philippines. Kana tsammani a musu wannan shigantaka? Sai ina? Sai Afirka. Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba. Duk gine-ginen da aka yi na samun wannan 'yancin kan, shugabanni da su daga baya rusa suka. Kamfani nawa ke da kwai a nan Najeriya, masaku da kamfanoni a 1960 har zuwa da 70 yau akwai su. Suke samar da aiki, suke hana matasa su tafi. Yanzu in ka ɗauka hatta da likitocin da Najeriya ta biya kuɗi aka horar da su, suna can Turai suna magani.
Amma
To duk ire-iren waɗannan abubuwan ne ya kamata mutane su riƙe cewa shi ho Bature kullum abin da zai ki gyara shi shi yake yi. Abin da ke babba shine mu Afirkawa mu san ciwon kanmu, mu yi baki guda yadda za mu ƙwato wannan haƙi na bautar da aka yi da mu, domin lalle mu zo mu gina ƙasashenmu, kuma mu san in aka bado wannan diya me ya kamata a yi wanda zai amfana kowa da kowa.
Na'am. Wasu ƙasashe daga cikin waɗanda suka yi mulkin mallakan nan sun fito sun nemi gafara akan irin rawar da suka taka musamman a wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Kana ganin za su iya yadda su biya wannan diya da ake nema?
Sai sa na ce wani irin diya ake nema a yi? Diya na kuɗi ne? Diya ne na wato wasu tayi ne na ayyuka? Koko diya ne na wato tsayin daka wurin canja wani salo, ko kuma in ce wato tsare-tsare ne da ake tafiyar da Afirka? Idan aka ce diya ne na kuɗi, ba zan taɓa goyon bayan a biya ƙasashen Afirka diya na kuɗi ba. Sabida kamar yadda ɗan uwa Shamun Bako ya faɗa, muna buƙatar mu gina kanmu, muna buƙatar mu rage dogaro da ƙasashen duniya domin gina kanmu, domin aiwatar da su ayyukan ci gaba. Mu dubi ayyukan da UNICEF ta yi a yankunan Afirka. Wannan aikin kaɗai ya nuna cewa yadda muka naɗe hannayenmu wurin ba mu waɗannan damar su zo su gaba da yi mana mulkin mallaka. Amma idan aka ce wurin tayi ne na ayyuka, mun yadda su zo su shigo ƙasashenmu, su mu nuna musu ayyukan da muke nema kamar yadda muka saba. Wani abincin tada hankali a nan shine da dama daga cikin waɗannan ƙasashen da suka yi ma Afirka mulkin mallaka ba su ne ke taimaka musu ba.
To masu sauraro, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Radio France International, inda muke tattaunawa akan buƙatar shugabannin ƙasashen Afirka na ganin ƙasashen da suka yi wa yankin mulkin mallaka sun biya diya sakamakon illar da suka yi wa jama'ar wannan yankin. Salisu Isa, idan ka lura da rawar da shugabannin ƙasashen Afirka na farko suka taka bayan samun 'yancin kai, an ga jajirtattun mutane masu kishi da suka ɗauko gina wannan nahiya, amma daga baya sai aka samu koma baya. Kana ga a irin wannan yanayi da Afirka ta samu kanta, za a iya samun shugabanni masu kishi irin waɗancan da za su mance da batun maganan wannan diya domin ɗora nahiyar Afirka mai ɗimbin arziki ko ta ina akan turba da ya dace na ci gaba?
Bature ba zai taɓa ba mu damar mu mu ci gaba ba, sai dai mu mu kwata. Ɗauki misalin ƙasar China. Yanzu duk ƙere-ƙeren da ake a duniya, hatta da abin da ake ma Amurka da Turai, China ake shi. Kwata suka yi, ba kira suka yi ba, ba roƙo suka yi ba. Ba yadda za a yi Bature ya yarda ya koya maka wata dabara ko wani abu, sai dai ka kwata da kanka. Shi ne nake cewa dole mu san ciwon kanmu. Buga misali guda. Lokacin da gwamnatin Buhari ta hana shigo da shinkafa, yaya ƙasa ta koma? Shinkafa ba? A ce muna da hili noma. Najeriya ita ce ƙasar da ta yi kowa yawan jama'a Afirka. Cikin duniya ma sai kasa ta sahun na 10 na farko. Amma daga an ce an rihe boda, wani bala'i abu a haɗa ba. Haka za a ta kallon abubuwa. To ni ina ga gaba ɗaya ne tsarin ci gaba ma ne magabatan ba su ɗauko ba. Yanzu in na ɗauki duk abin da ke nan cikin ɗakin, hatta da kayan da muke, in ka cire hulunan ga da ake sakawa, ka gaya mana abin da ba daga ƙasashen Turai aka kawo shi ba. Ya za a yi mai kuɗi? Ya za a yi kuɗi su yawo tsakanin al'umma? Ni ina ga duk abubuwa ne waɗanda In ka ɗauko masakun da ke Kaduna ko Kano a shekaru 50, 60 da suka wuce, mutum dubu nawa ke aiki da su? Masana'antu nawa ne ke da kwai waɗanda ake? Kano mi abba ai zannuwa yi ake, amma yanzu daga China ake bugo su. Menene su ke sa mutanen su aiki? Kenan kwata ne ake. Ƙasashen, in ka ɗauki su Vietnam, su Laos, ƙasashen Asiya, kwata suka yi, ba kyauta aka ba su ba. Da a tsiyace Amurka ta hito daga Vietnam, ya suke yanzu? To ni ina ga tsari irin na shugabanni da suka aza turba irin ta su Sardauna da sauransu na baya, in ba shi aka maido ba, mutane su san ciwon kansu, su san kishin ƙasarsu, a rage cin hanci da rashawa. Yanzu ɗauki duk wani shugaba da bai lahiya, ina ke zuwa?
Turai ke tafiya ko India.
Kuɗin da zai kashe kaɗai, na'urar da za a aikin ta yi amfanin jama'a, ana isa wuta a kawo. To don mi ko miliyar nawa tura suka bamu, wani za sace kuɗin.
Karatu, kai ta wace hanya kake ganin cewa Afirka za ta ɗauki hanyar tunkaran matsalolin da suka addabe ta ba tare da an dogara ga ƙasashen yammacin duniya da suka ci gaba?
Na farko shine daina kwaikwayo da tsarin Turawa. Al'ummar mu ba ɗaya ba ne, tsarin mu ba ɗaya ba ne, tattalin arzikin mu ba ɗaya ba ne, al'adun mu ba ɗaya ba ne. Akwai wani abin da ake kira a sociology ana cewa westernization theory ko ce westernization model, wanda shine muke yi. Turawan nan sun bar mu, kuma har yanzu muke tafiya akai cewa ba za mu taɓa ci gaba ba a tattalin arziki, a tsarin siyasa, a komai, har sai mun koyi da su. A still a wannan sociology din akwai abin da ke cewa modernization theory, akan ba za mu taɓa ci gaba ba har sai mun yi amfani da irin kayan aiki da suke amfani da shi. Yau a Najeriya ba a amfani da mota sai Turawa sun gama kashewa sai a kawo mana. Yau a Najeriya ba mu amfani da kayan aikin gona sai waɗanda suka yi amfani da su shekaru da dama kafin mu yi amfani da shi. Sannan yau a Najeriya ba ma gina manyan gidaje, manyan hanyoyi har sai an kawo mana Turawa daga waje zo su mana wannan aikin. Shin ba mu da masu ilimin ne? Shin ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan ne? To idan har muna so mu samar da ci gaba, shine rage dogaro da waɗannan ƙasashen yammacin duniya. Tunda a yanzu mun nuna cewa mun yi ƙarfi, za mu yi tsayawa da ƙafafunmu. To idan akwai abin da muke nema a dangane da yarjejeniyar mu tsakaninmu da su kan cewa mu tsaya wurin tsayin daka wurin ganin cewa mun tsaya da kafafunmu a wannan buƙata da ake neman Afirka akan a ba su damar a ba su diya. To diya na farko, idan har ayyukan ba zai samu ba, to ya kasance yarjejeniya ce. Dole Amurkawa ko Faransawa ko kuma
Birtaniya.
Turawa ga baki ɗaya su cire bakinsu da duk abin da ya shafi ƙasashenmu. Wato akwai wani abin da ake kira tattalin arziki kwasa ba ta samu ci gaba sai ta samu political stability, waɗanda yau wato tasirin ƙasashen nan na cikin harkar siyasar mu. Shugaban da za mu kafa da zai shugabance mu da yadda zai shugabance mu suna da tasiri. So idan muka yi wannan, tabbas za mu samu abin da muke buƙata.
Kana so ka ce
Wani lokaci ana tuya ana manta manja ake cewa ko mene?
Albasa.
Albasa. Wai ba tura kaɗai ba, Larabawa sun bautar da mutane. In ka ɗauki gabashin Afirka irin su Tanzania, irin su Somalia, har zuwa wajejen Mozambique, eh? Akwai lokacin da su ma Larabawa nan na Oman, abin da ya shahi wajejen su Qatar ɗin nan, sun rinka kwasar bayu har su Saudiya ga. Amma kullum ba za ka ji ana zancen su ba, duk da dai su ma sun zo sun bautar da mutane. Nan in ka ɗauka irin su Morocco nan, su Morocco sun rinka sabkowa daulolinsu da Berber, suna ɗaukar baƙaƙe suna zuwa suna bautar da su. Duk wannan shi ma ba ai. Kenan kaga abubuwa ne waɗanda ya kamata ita Afirka ta kowane ɓangare ne aka samu aka. Amma ni kamar yadda kowane lokaci nake faɗa, duk in aka ƙare da ku fannin ilimi, aka ƙare da ku fannin siyasa. Yanzu ka diba ka gani, a 1884 aka zo aka yi taron Berlin, aka kasa Afirka, babu ba mu ciki. Bayan yaƙin duniya na biyu aka zo aka kawo Majalisar Ɗinkin Duniya, ba mu da kujera hawa naƙi ko
Har zuwa yau.
Teburin.
Har zuwa yau ba a ɗauke mu komi ba. Don haka mu ne ya kamata Afirka mu yi makan mu kokowa, mu samu kanmu 'yanci da sauransu in muna son ci gaba. Amma wani batun diya ko wani abu na waɗannan tura, har abada ba ni tsammanin za su iya mun wani abun ba da mu muka tashi da kanmu muka yi shi ba.
A ƙarshe, Shamun, me zaka ce akan wannan batu? Ina mafita take ga Afirka?
Mafita shine yanzu kamar yadda muka sani, duniya ta zamo a dunkule wuri guda. Ya kamata, ina nanatawa, shine abin da Afirka bamu da ilimanta, mu yi dabarar nemo ilimanta.
In mun samu wannan ilimin, mu yi dogaro da kai. In kashin gaskiya ne, Afirka bamu da likitoci yiwa na zuciya, mu samar da gangan, mu yi dabaru na musamman, mu je mu kai 'ya'yanmu da sauran mutane a je su koyi waɗannan ilimi. In ƙera motoci ne, a kai wasu. In duk abubuwa na ɓangarori na rayuwa, a je a samo mutane. Mu baiwa kanmu lokaci da cewar nan da zuwa shekara 10 ko shekara 20 ko shekara 80 za mu ɗau dabarun dogaro da kai. Waɗannan ƙasashen da suka yi dogaro da kai da dama, abin da suka ɗauka kenan. Mu ma muka yi haka, za mu samu cigaba.
Amma abin takaici shine in ka duba ƙwararrun da suke ƙasashen Turai da Amurka da duk 'yan Afirka ne ƙwararru da suka ƙware, amma can an rungume su hannu biyu, suna can suna musu aiki, amma nan babu da su.
To me matsalar? Har yanzu tunaninmu ne abin bature ko abin ƙasashen waje ya fi namu. To kaga kishin ƙasa kuma yana da matuƙar muhimmanci.
To ma sauraro, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakatar da wannan tattaunawa. A madadin bakin namu, wato wakilanmu Ismail Abdullahi Karatu daga Abuja da Salisu Isa daga Jamhuriyar Nijar, sai kuma Abdallah Shimkun Bako daga ƙasar Ghana. Malamai, mun gode sosai da wannan.
Mun gode.
Godiya muke, godiya muke.
A madadin sashen Hausa na gidan Radio France International da kuma injiniyanmu Ibrahim Tukur Kafi da Karibullah Abdulhamid na Madobi da ya ba da gudunmawa wajen ɗaukar wannan shiri, Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.